الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, 23 ga watan Ramadan, shekara 1437 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 28 ga watan 6 shekara 2016 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani da tafsirinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana fahimta da dacewa bisa daidai, mu karanci daidai, mu fahimci daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Idan ba ku manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tsaya ne a aya ta 142, haka ne? Za a tashi aya ta 143. Allah ya datar da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج، من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين؟ نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce thamaniyata azwaj, nau'uka har guda takwas. Min ad-da'n ithnain, daga ɓangaren tumaki akwai nau'uka guda biyu. Wa min al-ma'zi ithnain, daga ɓangaren awaki ma akwai nau'uka guda biyu. Qul adh-dhakaraini harrama amil unthayain, kace da su, shin mazaje ne guda biyu daga cikin abin da aka ambata ya haramta, ko kuma mataye guda biyu ne cikin abin da ya ambata? Amma shtamalat alaihi arhamul unthayain, ko kuwa ya haramta abin da mahaifan guda biyun mata ya kunsa. Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, ku bani labari bisa ilimi in kun kasance masu gaskiya cikin abin da kuke faɗa. Wa minal ibili ithnain, haka kuma daga cikin nau'uka, wato daga cikin jinsin raƙuma akwai nau'uka biyu. Wa minal Bakari ithnain, daga cikin jinsin shanu shi ma akwai nau'uka biyu. Qul azzakaraini harrama amil unthayain, kace da su, shin mazaje guda biyu ne cikin abin da aka ambata ya haramta, ko mataye guda biyu cikinsu?
Amma shtamalat alaihi arhamul unthayain, ko kuma abin da cikkunan guda biyun suka kunsa, wato mahaifansu. Am kuntum shuhada a idh wasakumullahu bihadha, ko kun kasance halartattu ne, kuna nan a yayin da Ubangiji ya muku wasici da wannan abin da kuke faɗa. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. To ai babu wanda ya fi yawan zalunci ya cuci kansa sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah. Liyudillan nasa bi ghairi ilm, ya yi hakan don ya ɓatar da mutane ba tare da sani ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah kuwa tabbas baya shiryar da mutane azzalumai. Idan ba ku manta ba, muna cikin siyaki na imtinanin Ubangiji ga bayinsa akan ni'imomin da ya musu na dabbobi da suke ci suke hawa da kuma kayan amfanin gona domin amfanin kansu da dabbobinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushat. Allah shine wanda ya samar wa mutane gonaki. Sannan ya ce kuma wa minal an'ami hamulatan wa farsha, ya samar musu dabbobi. To daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya wa bayi a cikin siyakin wannan don ya tabbatar musu da tauhidin rububiyya, na cewa ayyukan nan duka ayyuka ne nasa shi kaɗai, tunda shi ya kaɗaita wajen aikata su da samar da su, to kuma shi ya kamata ya kaɗaita wajen cancantar bauta. Tabbatar da wannan da ikirarin tauhidin rububiyya wanda dukkan ku kun yarda da shi, shi zai tabbatar muku da wato ikirari akan tauhidul uluhiyya. Shine Allah ya ce thamaniyata azwaj, wato azwaj nau'uka har guda takwas. Ishkalin da yake nan a wurin malaman larabci shine me yasa Allah ya ce thamaniyata aka bar shi mansub? Shin an yi nasabansa ne saboda wato abin da yake bayansa, ko kuma an yi nasabansa ne yana zaman kansa da wani takadiri na yanzu? Sai a ce uzkuru thamaniyata azwajin mimma an'ama alaikum min al'an'am. Ko kuma a'a, yana da alaka da abin da aka faɗa a baya. In yana da alaka da abin da aka faɗa a baya, wanne ne abin da aka faɗa a baya? Waɗansu malamai suka ce ana ƙaddara masa nasaba ne saboda maf'uliyya, saboda a can baya Allah ya ce wa huwa alladhi ansha'a. To kama annahu ansha'a jannatin ma'rushat fa kadhalika ansha'a thamaniyata azwaj. Ko kuma a kaddara masa maf'uliyan amma ba daga ansha'a ba, sai ka hada shi da kulu. Bayan ya ce wa minal an'ami hamulatan wa farsha, sai ce kulu mimma razaqakum. To sai ya zama kulu thamaniyata azwaj, ku ci mimma razaqakum. Menene ma razaqakum? Sai ya zama thamaniyata azwaj mimma razaqakum minal an'am. Ko kuma ka ce wato duk ba wannan ba ne, da ya ce wa minal an'ami hamulatan, ai ya ce sai bar shi mansub, to sai zama wannan thamaniyatan wato shi kuma badal ne na hamulatan. Wa minal an'ami hamulatan thamaniyata azwaj wa farshan thamaniyata azwaj. An fahimta? Sai Allah ya ce min ad-da'ni ithnain. Abinda Allah yake gaya mana a nan shine Allah ya samar wa mutane saboda jin daɗin su dabbobi na gida, bahimatul an'am. Allah ya samar musu da nau'uka har guda takwas, dukkansu wannan domin mutane, wato Allah ya sakhare musu ne domin su ji daɗinsu. Ya sakhare musu ne litakulu minha wa minha tarkabun, su ci kuma su hau. To shine Allah ya ce azwaj. Azwaj jam'i ne na azzauj. Azzauj shine annau', amma annau'u mimma fihi sinfan, wanda yake da abu guda biyu sai a ce ɗaya zauj ɗaya zauj. To an fi amfani da shi akan jinsin abun da yake da namiji da mace. Shi yasa wato da namiji da mace kowa zauj ɗin ɗayan ne. Shi yasa a asalin larabci na Ƙur'ani ba a ce zaujun da zaujatun, dukansu kowa zauji ne na ɗan uwansa. Shi yasa Allah ya ce azwaj, kaga sai ya zama yayi jam'insa akan muzakkar.
Shi yasa Allah ya ce ya Adam uskun anta wawa wa zawjuka, bai ce wa zawjatuka ba, saboda asalin Larabci zauj, mace ma zauji ne, namiji ma zauji ne. Min ad-da'n ithnain, daga cikin jinsin halittar adda'an. Adda'an yana wakiltar tumaki ne, amma mu a Hausa ana ce tumaki, duk da cewa a Larabcin an ce adda'an ya hada da namijin da matan. Kagan an ce tumaki, mu kuma matan ne, mazan su ne raguna. To da Allah ya ce adda'an ithnan, daga cikin nau'ukan tumaki akwai guda biyu, shine wanda kenan? Da mace da namiji. To shine sai suka ce mace da namijin wanne ne? Adda'an shin ismu jam'in ne la mufrada lahu min lafzihi, ko kuma jam'i ne na wani abu wanda akwai mufradinsa? Wasu suka ce adda'an jam'i ne na adda'in, shine guda ɗayan. Macen kuma adda'ina, jam'inta shine addawa'in, amma an ce adda'an sai haɗa su duka. Wasu kuma suka ce adda'an yana zaman kansa ne, jam'i ne dama babu mufrad daga cikinsa, ba da'in shine mufrad ɗinsa ba. Kamar yadda ake ce al'ibil, kaga bai da mufrad min lafzihi. To shi ma sai ka ce adda'an wato yana zaman wato ɓangaren tumaki mazansu da matansu, wanda mufrad ɗinsa shine alkabshu, namiji. An gane? Macen kuma fa ashatu, mace. An gane ko? To sai a ce jam'insa in an haɗa su hadda awaki duk sai a ce alghanam, amma ɓangaren tumaki zalla sai a ce adda'an. A taƙaice dai Allah yana magana akan raguna da tumaki. Ai kun san su ko? Ithnan guda biyu ne ko? Akwai rago, akwai tinkiya. Wa minal ma'az, daga ɓangaren awaki shi ma ithnaini, ya halicci kala biyu. Kala biyu nan shine wanne? Da attaisu da al'ana da me da al'anaza. Wato da attais shine taure ko? Ita kuma mace fa akuya. To shine Allah ya ce ya halicci shi ma ɓangare guda biyu daga cikin alma'az. Alma'az nan ita ce ƙira'ar jumhur, amma akwai ƙira'ar su Ibnu Amir da ƙira'ar Ibnu Kathir suna karanta alma'az da fatahan ain, amma duk ma'ana ɗaya ce. Amma Larabci da ya fi yawa rinjaye shine bi iskanil ain. To yanzu Allah ya gaya mana abubuwa huɗu a cikin guda biyu. Ya ce adda'an guda biyu, alma'az fa biyu, ya zama su nawa? So huɗu. To a cikin hudun nan shine Allah ya ce qul azzakaini, guda biyu mazan cikin guda hudun ne Allah ya haramta, amil unsayaini, ko guda biyun cikin hudun mata shine Allah ya haramta. Kun gane magana? Don haka azzakaraini mimma zukira min al-asnafil arba'a, ko kuma al unsayaini mimma zukira min al asnafil arba'a, saboda biyu aka faɗa amma yana kunshe da kowanne yana da biyu, kaga ya zama huɗu. Amma ishtamalat alaihi arhamul unthayain, bimana amma ihtawathu arhamul unthayain min adh-dhukuri wal inathi ma'an, cewa ko dai Allah ya haramta muku mazan zalla, ko Allah ya haramta muku matan zalla, ko kuma Allah ya haramta muku dukan, shine ishtamalat alaihi arhamul unthayin. Saboda duk mace idan ta haifi ɗa takan haifi ko dai azzakara ko al'unsa, ko ta haifi namiji ko mace. To da ya ce azzakaraini ko kuma al'unsayaini, in aka ce ishtamalat an haɗa duka biyu kenan. To menene wannan ayar take magana ne? Ayar tana cewa ne kun haramta wa kanku abin da Allah bai haramta muku ba. Sun raba waɗansu suka ce waɗannan khalisatul lidhukurina wa muharramun ala azwajina, halal ne ga mazanmu, haram ne ga matanmu. Sannan kuma wa an'aman hurrimat zuhuruha, waɗansu kuma sun haramta kar a hau. Waɗansu kuma wato sun haramta wa kansu, kar khasiral ladina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahumullah, sun haramta wa kansu abin da Allah ya halatta musu. To shine Allah yake tambayan su a nan, wannan haramta wanda suka yi cikin abin da Allah ne ya halitta, shin Allah ne ya sa su? Idan Allah ne ya sa su, sai aka ce a tambaye su, In Allah da ya hana sunan maza ya haramta musu kasu ci, ko mata ya haramta musu kasu ci, ko dukan? An fahimta? Nabbi'uni bi ilmin, ku bani labari bisa ilimi, ba na zato ba, saboda can Allah ya ce ba komai suke ginawa ba, inhum illa yakhrusun, ƙarya suke yi sai kuma azzan. Shine Allah ya ce baya son azzan, su faɗa bisa ilimi. A aya ta biyu kuma Allah ya ci gaba ne, sai ya sake faɗan ɓangare guda huɗu cikin guda biyu. Wa minal ibili ithnain, ay an sha'a minal ibili ithnain. Allah ya halitta muku, ya kuma sakhare muku, ya kuma ba ku dama, ya halatta muku ku ci daga nau'in jinsin raƙuma, ya halatta muku iri biyu, mazansu da matansu. Menene namijin wato guda ɗaya mufrad ɗin daga al'ibil? Shine aljamal. Macen fa annaka, to shine ithnain. Wa min albaqar, daga ɓangaren shanu ma ithnain, shi ma guda biyu. Guda biyun shine albaqaratu macen da kuma athauru namiji, sa kenan. To wanne ne ɗaya wanda Allah ya haramta muku? A zakarai ne, wannan istifham ne inkari. Shin yanzu za ku ce Allah ya haramta muku mazajen cikin guda biyun ne? Wanne ne cikin guda biyun? Shine a cikin raƙuma ya ce akwai guda biyu, sai ka ɗauki ɗaya shine namijin. A cikin shanu ya ce akwai biyu, sai ka ɗauki ɗaya shine namijin. Shine a zakarai ne guda biyu. Abil unsayayin, ko kuma matan biyu, shine matar cikin raƙuma ko kuma matar cikin shanu, shine ma'anan amil unsayayin. Amma shtamalat alaihi arhamul unsayayin, ko kuma dukan, wanda shine abinda mahaifansu ya kunsa su wato matan, tunda mazan ne, maza ba sa haifuwa sai dai mata. To a cikin mahaifar mace daga cikin dabbobin, ko dai ta ɗauki cikin mace, ko ta ɗauki namiji, ko ta ɗauki duka biyun in za ta haifi tagwaye. An fahimta? Wanne ne wanda Allah ya haramta muku? Shine Allah ya ce am kuntum shuhada a idh wasakumullahu bihadha. Galibin malaman tafsiri suna ce wannan am ɗin tana zaman idrab ne, bi ma'ana bal kuntum shuhada. Amma wannan fihi nazar, wannan am ɗin istifhami ne inkari kamar yadda aka fara a baya. Galibin malaman tafsiri duwaka suka ce ya kamata ya zama yadda aka fara faɗa a baya, aka ce qul a zakare ne, duk wannan tambaya ne har yanzu ka tambaye su, amma tambaya ta inkari. Nan ma sai ce am kuntum shuhada, kuna nan ne lokacin da Allah ne ya ce muku ku haramta? Yana daidai da qul Allahu azina lakum, Allah ne ba ku izini ya ce ku faɗi wannan maganar. An fahimci wannan? Am kuntum shuhada a idh wasakumullahu bihadha, Allah ne ya muku wannan wasicin, kuma kuna iya tuna lokacin da Allah ya muku. Shine Allah ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ai la ahada azlam. Wannan istifham ne inkari, ta'ajjubi kuma takriri. Abun mamaki ne a cewa mutum ya kirkiro, wato ya gina wa Allah, ya yi ƙarya kuma ya jingina wa Allah. Sannan kuma abun mummunan inkari ne. Sannan kuma haka kuma yana ithbati ne cewa la ahada azlamu, babu mutumin da ya fi cutar kansa sama da wanda ya tashi yin ƙarya sai bai yi wa wani ba sai ya yi wa Allah. An gane ko? Kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa in kaga istifhami akan wani abu inkari kuma sai ya zo amma takariri ne, to ya fi nisantawa wajen tabbatar da inkarin maganar. Saboda in ya zo a siyaƙin tambaya ya fi tabbatarwa sama da a ce la ahada azlamu ya zo da sigan khabariya. Amma in yi nafayinsa ta hanyar tambaya, shine wai in za ka iya nemowa ka samo wanda za a ce ya fi wani cuta, ya fi wani cutar kansa. La ahada azlamu li nafsihi, ai hal yumkin an tajida ahadan zalama nafsahu ashadda mimman iftara ala Allah kadiban. Ka je ka yi bincike in za ka samu wanda ya fi iya cutar kansa sama da wanda ya karya ya jingina wa Allah. An gane ma'anar wannan? Li yudilla nasa bi ghairi ilm, kuma ya zama yayi hakan, wannan lamun ta'aliliya ce, yayi hakan ne kawai don ya batar da mutane ba tare da wani abu na sani ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah baya shirye da mutane azzalumai. Mu je gaba.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Na'am. Ubangiji ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ka ce da su ni dai ba wani abun da nake samu a cikin abun da aka mini wahayi muharraman, wani abu da za a ce abun haramtawa ne, ala ta'imin ya ta'amuhu, ala ta'imin ya ta'amuhu, wanda aka haramta akan wani mai ci don ya ci, illa an yakuna maitatan, sai dai in wannan abun ya zama mushe ne, au daman masfuhan, ko kuma ya zama jini ne wanda yake kwarara, au lahma khinzir, ko kuma ya zamo naman alade ne, fa innahu rijis, domin shi kan wannan ƙazanta ne, au fiskan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma wannan au din bi ma'ana bal ne, shine wannan shine da ma'anan idrabi, wato fasikanci ne irin na wanda aka yi yekuwan ambaton sunan wani Allah a kai. Famani turra ghaira baghin, to duk wanda ya shiga cikin halin matsi amma ba tare da kasancewarsa mai wato neman yin laifi ba, wala adin, ba kuma mai neman wuce gona da iri ba, fa inna rabbaka ghafurur rahim, to lallai Ubangijinka game da irinsa mai gafara ne kuma mai jin kai. Ubangiji maɗaukakin sarki saboda yin inkari da yin raddi akan mutanen da harramu ma razaqahumullah, sun haramta wa kansu abin da Allah ya haramta, sun haramta wa kansu abin da Allah ya halatta musu. Sai Allah ce ka gaya musu ni kan la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'im, ba wani abin da nake samu cikin abin da aka mini wahayi wani abinci da za a haramta, sai dai abubuwan da aka lissafa guda huɗu: maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir, fa inna, sai kuma uhilla li ghairi llahi bi, abin da aka yanka da sunan wani Allah. Waɗannan abubuwa da aka ce su ne Allah ya haramta a cikin wannan ayar ya jawo saɓanin malaman tafsiri akan nazamin fassarar wannan ayar. Cewa aka yi ka ce ba wani abun da na samu a cikin abun da aka mini wahayi sai abin da aka ambata guda huɗu. To shine waɗansu suka ce nazamin ayar shine fa in kuntum haramtum ala anfusikum hadhihi al-asnaf min al-an'am fa inni la uharrimuha ala nafsi li'anni la ajidu fima uhiya ilayya muharraman illa hadhihi al-madhkura. Sai ya zama wannan illa din sai zama istithna'un ne munqati, ba muttasil ba. Sai ya zama ba fi ma uhiya ilayya din ba, sai ya zama a'a, waɗannan abubuwan da kuka haramta wa kanku, wato ni ba zan haramta komi a kaina daga cikinsu ba, dukansu halal ne, amma ga wani abin da zan haramta shine illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan. Sai zama wannan illa din munqati ne, kaman laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu. Wannan illa alladhina amanu din ba muttasil ba ne, saboda ba an ciro shi ne daga thumma radadnahu asfala safilin ba. An fahimta? To fassara ta biyu ita ce da ya ce qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman, sai zama ma'anarsa shine qul la ajidu fima uhiya ilayya mimma qad tamma wahyuhu ilayya, ba wani abun da aka haramta mun cikin abin da na riga na karɓa na wahayi, saboda wannan surar Makkiya ce. To amma wani abun yana iya zuwa daga baya Kamar yadda na Suratul Ma'ida ta ƙara waɗansu abubuwan. Saboda a Suratul Ma'ida Allah ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Sai Allah ya ƙara da almunkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma zakaitum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Waɗannan abubuwa da Allah ya faɗa guda bakwai a cikin Suratul Ma'ida ai ba sa cikin wanda ya faɗa a nan. To sai ya zama ma'anar wannan ayar shine babu wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zamo haramun a gare ni sai dai abin da aka riga aka gama mun wahayinsa a yanzu, amma wani abun daban yana iya zuwa nan gaba. Ana fahimta? Sai zama babu iskali tsakanin wannan da kuma waɗansu ayoyin ko hadisai waɗanda suka zo da haramcin wasu abun daban wanda ba a faɗa a nan ba. Fassara ta uku ita ce fassarar waɗanda suka ɗauki wannan a matsayin adatul hasr. Babu wani abin da Allah ya haramta in ban da waɗannan saboda wannan ayar. Bi ma'ana la ajidu fi ma uhiya ilayya albatta min jami'i asnafil mata'imi illa hadhihi al-madhkura. Babu wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mini in ban da wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan ayar. Ana fahimta ko? Waɗannan fassarori guda uku, wata fassara ce wadda ta fi sauƙi wajen karɓar tafsirin wannan aya. Fassara ta farko tana da sauƙi wajen karɓar ta ta hanyar ka ce wannan ayar ta fara ne sauran ayoyi kamar na Suratul Ma'ida da waɗanda suka zo a gaba wanda suka ambaci wani abun da aka haramta ba wannan ba, sai ya zama su kuma sun ƙara bayani ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yakan iya sauko da wani abu daga baya sai ya zo ya sauko da ƙarin bayanin da zai ɗora a kan wancan. Kamar yadda muka sani cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya yi saukar da hukuncin haramcin giya ala marahil ne, marhala hawa-hawa. An fara haramta wato wani an fara ambaton cewa da sha da barin sha duka akwai amfani, amma sha ɗin ya fi muni. Daga baya sai aka zo aka ce kar a sha in za a yi sallah, daga baya kuma aka haramta gaba ɗaya. To sai zama wannan ayar tana cewa la ajidu fi ma uhiya ilayya ila haddil an, zuwa yanzu babu wani abun da aka haramta mini sai waɗannan, amma a can gaba kuma ana iya haramta wani. To amma waccan fassarar da ta ce yana nuna adatul hasr ne, cewa la ajidu fi ma uhiya ilayya albatta illa hadhihi al-asnaf al-madhkura, to sai ya zama akwai iskali. Iskalin shine abubuwan da Allah ya haramta wanda ba sa cikin wannan suran, su kuma ya za mu yi da su? Idan ya zamana da Allah Maɗaukakin sarki a wasu surori ya ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir, waɗannan su ne iyakan abun da Allah ya haramta muku. To wanda Allah bai faɗa a nan ba shi kuma shi ya zama halal kenan? Da wannan dalilin ne Aisha matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, an ruwaito daga gare su cewa wannan ayar suna amfani da ita a gundarinta yadda take a zahirinta, cewa duk wani abin da ka sani cewa wanda ake ci halal ne in banda wanda yake cikin wannan ayar. Duk wani abin da ka san ɗan adam zai ci in baya cikin wannan ayar, to wannan abun ba haram ba ne, saboda wannan ayar ta ce la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ba wani abun da zan samu cikin abin da aka mini wahayi haram sai waɗannan abubuwan. Wannan ra'ayin na wato wanda aka ruwaito daga Abdullahi bin Abbas da Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, an ruwaito ta kuma daga Imamu Malik ibn Anas, Allah ya ƙara rahama a gare shi. Duk da cewa akwai maganganu biyu da aka ruwaito daga wurin Imamu Malik akan wasu abubuwan, shin ana iya haramta su banda na cikin wannan ayar? In banda na cikin wannan ayar, misali, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi cewa ya haramta kada a ci kullu dhi nabin minas siba da kuma kullu dhi mikhlabin minat tayr, dukkan abubuwa na namun daji waɗanda ake iya farautar su, waɗanda suke yin farauta da faratunsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a ci. Kamar mai kenan? Damisa tana ciki, zaki yana ciki da sauransu. Sannan kullu dhi mikhlabin min at-tayr, dukkan Nau'i na tsuntsaye waɗanda su kuma suke da wato fi a'a dabbobin da suke da fiƙa nake nufi. Dabbobin da suke da fiƙa, sannan kuma kullu dhi mikhlabin min at-tayr, dukkan tsuntsaye su kuma waɗanda suke da wato faratunsu kuma suke yin farauta da su, kamar me kenan? Kamar shirwa da shaho. To shin waɗannan su ma haramun ne? Gashi kuma wannan ayar ta ce la ajidu, kuma ba a ambace su ba. Shine aka samu fatawa biyu daga wurin Imamu Malik. Kamar yadda Imamul Qurtubi ya ce, fatawarsa da take cikin Almuwatta tana nuna cewa su ma haramun ne. Kamar yadda a cikin Muwatta ya ruwaito wannan hadisin na Abu Sa'alabat al-Khushani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta waɗannan abubuwa guda biyu. Sannan shi Imamu Malik bayan ya ruwaito wannan hadisin sai ce wa huwal amru indana, wannan a wurin mu shine fatawar mu cewa waɗannan abun ma haramun ne. Ya haɗa tare da wannan ayar kenan. Amma a cikin Mudawwana sai aka samu kuma an tambaye shi ya ce su waɗancan makaruhi ne ba haramun ba ne. Sai ya ce wannan ayar ya ɗauki fatawar Aisha da kuma Abdullahi bin Abbas kenan, cewa wannan ayar ta ce babu wani abu haram in banda wanda aka faɗa. To duk abin da hadisi ya faɗa ya ce haram, sai a ɗauke su, ya aka ce an hana, sai a ɗauke su a matsayin annahyu, wato alladhi yadullu ala karahati tanzih, yana hanawa ne makaruhi, ba yana hanawa akan haram ba. Wannan ayar ita ce ta kawo na haram. To amma da magana al-Imam al-Qurtubi da maganan waɗansu malamai da suka biyo baya sun nuna cewa ra'ayin Imam Malik na cikin Muwatta shine wanda ya fi ƙarfi sama da abin da aka ruwaito a cikin Al-Mudawwana. Saboda Muwatta littafi ne wanda shi da kansa ya rubuta kuma ya faɗi ra'ayoyinsa. Amma Mudawwana tambayoyi aka masa, ba shi ne ya rubuta ba, riwaya ce ta almajirin almajirinsa Sahnun daga almajirinsa Ibnul Qasim. Wannan sai nuna maganar da ya rubuta ta fi ƙarfi. Sannan maganar da ya rubuta a cikin Muwatta ya rubuta ne a cikin littafin da Imamu Shafi'i ya ce la a'lamu tahta adimi sama'i kitaban asahha min Muwatta Malik. Ya ce ban san wani littafi ba da ya fi inganci a duniya sama da Muwatta Malik. To kaga ba za ka haɗa shi da littafin Mudawwana wanda ba shi ya rubuta da kansa ba. Don haka sai suka ce kuma shi da kansa ya ce wa huwal amru indana. Ta yiwu na cikin Mudawwana an tambaye shi sai ya faɗa, istaqarra alaihi al-amru min qabl thumma ba'da zalika taghayyara fatawahu ila ma athbatahu fi Muwatta. An gane? To shine Allah madaukakin sarki ya ce amma duk wanda ya zama ya shiga cikin hali na matsatsi, amma ba tare da nufin ya yi saɓo ba, kuma ba tare da nufin ya yi ta'addanci ba. Wane ne mai saɓo, wane ne mai ta'addanci? Mai saɓo shine wanda tun farko kasdan zai nemi ya ci mushe ba tare da lalura ba. Mai ta'addanci shine wanda ya halatta ya ci mushe a wani lokaci, amma bayan halaccin ya kau sai ya ci gaba da ci. Wannan shine ghaira baghin. Na biyun shine wala'ad. Ya halatta wa mutum in yana cikin matsi da halin lalura, yana jin tsoron zai mutu, to zai iya cin mushe, abin da ba a yanka ba da sunan Allah. Amma da ya ɗiba yana tunanin cewa daga nan har zuwa wani lokaci ba zai samu ba, sai ya riƙe a matsayin guzuri. Daga baya sai ya samu na halal wanda shi kuma an yanka, ko abincin da ma ba nama a ciki, sai ya ɗebo wannan sauran naman wanda ya gasa sai ya zuba a cikin abincin, sai ya ce ba zai ci miya ba nama ba. Kaga wannan ya zama wala adin kenan, kaga ya wuce gona da iri, ya halatta masa ne halin lalura. Ad-daruratu kuma tuqaddaru bi qadariha, ana kaddara lalura ne a lokacinta, in lokacin ya wuce to lalurar ma ta kau. To shine Allah ya ce fa inna rabbaka ghafurur rahim. In mutum ya cika sharuɗa biyun nan, ya zama ya ci mushe ba don neman laifi ba, ko ya ci mushe kuma bai wuce gona da iri wajen iya abin da aka halatta masa ba, to nan kan Ubangiji maɗaukakin sarki ya yafe masa. Na'am.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Wa 'alal ladhina hadu harramna kulli dhi dhufur. Ubangiji ya ce akan waɗanda suka yi Yahudanci mun haramta musu dukkan nau'uka na dabbobi masu faratu. Wa minal baqari wal ghanam, daga cikin jinsin shanu da kuma tumaki, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsensu, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai abinda bayansu ya ɗauka na kitsen, awil hawaya, ko kuma abinda yake ya tattare hanji na kitse, aw makhtalata bi azm, ko kuma kitsen da ya haɗu da ƙashi. Zalika jazainahum bi baghyihim, wannan shine abun da muka saka musu da shi sakamakon laifinsu. Wa inna lasadiqun, Ubangiji ya ce mu kuma mu ne masu gaskiya. Fa in kadzabuka faqur rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Idan suka karyata ka akan duk abin da aka ambata a baya, to ka ce lallai Ubangijinku shine ma'abocin rahama gamammiya, rahama yalwatacciya. Wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin, kuma azabar Allah ba a mai da ita ga barin mutane masu laifi. Ubangiji ya ce wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur. Alladhina hadu su ne Yahudawa. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ba mu labarin cewa bayan abin da aka ambata na waɗanda mutanen nan suka haramta wa kansu, su mushrikai, Allah a ayar da ta wuce kuma ya ce babu wani abin da shi Allah ya haramta cikin abin da su suke haramta wa kansu. Sai Allah ya ce daga cikin irin abin da shi ya haramta a baya, ya taɓa haramta wa Yahudawa nau'uka irin wanda ya ambata yanzu. Wato kenan abin da Allah ya haramta shine haram, abin da Allah bai haramta ba kuma ba zai taɓa zama haram ba ko da wani ya haramta. Su sun haramta wa kansu, sun haramta wa kansu abin da Allah ya halatta musu. Shine Allah yake cewa Allah baya haramtawa sai abin da ya ga dama. Daga cikin abin da ya ga dama shine ya taɓa haramta wa Yahuda waɗannan abubuwa. Na farko shine kulla zai zufur. Kullu zai zufur, malamai suna da tafsiri guda uku a kansa kamar yadda Ibn al-Jauzi ya faɗa cikin Zadul Masir. Fassara ta farko ita ce wato abin da ake ce zufur daga cikin dabbobi shine wato ma laysa bi munfarjil asabi'i min ad-dawab, duk dabbar da yatsunta suke haɗe da juna ba su rabu ba. Wannan ya haɗa da kamar raƙumi, ai ƙafarsa a haɗe take, bai da ƙofaton da ya raba ya tsaga kamar yadda tumaki suke. Sannan kuma kamar agwagwa, ai kun san ita ma yatsunta sun manne da juna. To irin duk waɗannan shine ma'anan kulla zai zufur, Allah ya haramta musu kasu ci wannan. Waɗansu kuma suka ce kullu zai zufur ana nufi al'ibilu khassa, kawai raƙuma ne aka haramta musu, amma Allah ya yi ta'abiri a kai da zai zufur. Waɗansu kuma suka ce kullu zai zufur ɗin nan shine wato kullu zai hafir min ad-dawab, duk abin da yake da wato ƙofato kowane iri ne, ya haɗa hadda alghanam da albakar. To amma wannan maganar ita tafi rauni daga ciki, saboda in ka ce hadda alghanami da albakar, ai a can gaba Allah ce wa min albakari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma, kaga da ba bukatan kuma ya maimaita. Don haka dai abin da Allah ya haramta musu shine nau'uka irin waɗannan dabbobin da wato suke da faratu kuma yanda yatsunsu suke haɗe da juna. In kana so ka ɗauki misali shine suke cewa al'ibilu da anna'am da kuma albatta. Irin waɗannan dabbobin Allah ya haramta musu. Sannan kuma sai Allah ya haramta musu daga wato albakar, duk da an yarda su ci shanu, an yarda kuma su ci tumaki da awaki, amma sai aka ce musu ba za su ci Daga kitsensu ba. Abin da aka yarda musu su iya ci daga kitsensu shine kitsen da yake kan gadon baya da kitsen nan wanda in aka ɗauki hanji a zaka ga kitse ne yake kewaye da shi. Wannan kitsen da yake kewaye da hanji shine ake ce alhawaya, jam'u hawiyya. Aw makhtalata bi azm, ko kuma kitsen da ya zama dole wanda yake haɗe da ƙashi wanda ba za ka iya raba su ba, wannan ne kaɗai. Amma in banda wannan, duk kitsen da yake jikin nama wanda shi yafi yawan, wanda kuma inda za su sayar shi yafi tsada, to sai aka haramta musu shi, wannan ba za su ci ba. An fahimta ko? Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cewa ya haramta musu wannan ne saboda halin da suka yi. Zalika jazainahum bi baghyihim. Sako suka yi, suka yi laifi, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya haramta musu abin da wato da ya halatta musu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncinsu da ta'addancinsu sai Allah ya haramta musu abin da da halal ne a gare su. An fahimta ko? Zalika jazainahum bi baghyihim wa inna lasadiqun. Allah ya ce mu masu gaskiya ne a cikin dukkan hukuncin Allah. Hukuncin Allah ya tabbata da gaskiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ya tabbata wajen wato in ya faɗa ya faɗi gaskiya, in kuma yayi hukunci yayi adalci. Shine ma'anan wa inna lasadiquna fima hakamna alaihim wa inna lasadiquna fima qasasna alayka min anba'ihim. Hukuncin da muka yi musu gaskiya ne, labarin da muke baka na hukuncin shi ma gaskiya ne. Shine Allah ce fa in kadzabuka fa qur rabbukum zu rahmatin wasi'a. Idan suka ƙaryata ka akan waɗannan hukunce hukunce, ko su Yahudawan na yanzu ko kuma su mushrikai da kake gaya musu ga iya abin da Allah ya haramta, su kuma suke haramta abin da ya wuce wanda Allah ya haramta, in suka ƙaryata ka akan wannan, faqul rabbukum zu rahmatin wasi'a, to ka ce da su Ubangijinku ma'abocin rahama ne wadda rahamar Allah yalwatacciya ce. Abinda wannan yake nufi shine idan sun ƙaryata ka, to akwai wa'idi mai tsanani a kansu cewa in suka mutu akan ƙaryata ka, to fa lallai sakamakonsu shine wuta. Amma inda za su tuba, za su canza, to fa rabbukum zu rahmatin wasi'a, Ubangiji zai iya karɓar tubansu kuma zai musu rahama, saboda rahamarsa yalwatacciya ce, ta wadaci waɗanda yanzu suka tuba kuma ta ishi waɗanda daga baya ne ma za su tuba. Wannan yana daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba al-munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim. Kaga ai munafikai kan asali fi darkil asfali minan nar in suka mutu, amma in suka tuba to Allah zai iya yafe musu. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. In suka bari za a yafe musu na baya. Kamar yadda Annabi Isa ne yake cewa Ubangiji, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. To ka gaya musu cewa zan iya yafe musu saboda rahamar Allah ta yalwaci kowa kuma ta ishi kowa idan har ya tuba. Wa rahmati wasi'at kulla shay, amma ba kowa yake samu ba. Fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zaka wal ladina hum li rabbihim yarhabun. Sai waɗanda suka yi takawa, sai waɗanda suka yi imani suka gyara, to waɗannan kan Allah zai karɓi tubansu. Wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Amma in kuka ci gaba, to fa azabar Allah ba za a mai da hannun agogo baya ba, dole sai an muku azaba. Sai zama siyakin maganan shine fa in kazzabuka, idan suka ƙaryata ka, to ka gaya musu cewa akwai tanadi na narkon azaba akan duk wanda ya ƙaryata ka. Idan kuma suka canza suka gaskata ka, to ka gaya musu cewa Ubangijinka zai musu rahama. Idan kuma suka doge akan ƙaryata ka, to fala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Wato azabar Allah dole sai ta tabbata akan mutane masu laifi. Na'am.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Ubangiji ya ce, sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una. Waɗanda suka yi shirka za su ce, ai inda Allah ya so da ba mu yi shirka ba da mu da iyayenmu, wala haramna min shay, kuma da ba mu haramta komai ba cikin abin da Allah ya halatta. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kamar haka ne waɗanda suka gabace su ma suka ƙaryata, hatta zaƙu ba'sana, har suka ɗanɗani azabarmu. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Ubangiji ya ce, ka ce da su, shin kuna da wani abu ne na ilimi na tabbas wanda za ku fitar da shi zuwa gare mu? In tattabi'una illa dhann, duk abin da kuke ginawa ba komai kuke bi ba sai dai zace-zace wanda a kansa kuke gini. Wa in antum illa takhrusun, kuma ku ba komai kuke yi ba sai kirkirar ƙarya. Qul falillahi alhujjatul baligha. Ubangiji ya ce, ka ce hujja cikakkiya wadda ta isa dukkanta tana wurin Allah ne. Falau sha'a lahadakum ajma'in, inda Allah ya so da ya shiryar da ku gaba ɗaya. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mutane sun haramta abubuwa da yawa a kansu, wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an ala Allah, sun haramta abin da Allah ya azurta su da shi, suna ƙirƙira ƙarya akan Allah. To inda sun in aka ɗora musu laifinsu na yin haka, da aka tambaye su halumma shuhada'akumul ladina yashhaduna anna Allah harrama hadha, a can gaba wane ne shaidanku akan Allah ya haramta wannan? To sai suka kawo uzuri suka ce ai Allah ne ya so shi yasa muka haramta. Sannan bautar gunkin da muke yi da shirkan da muke yi ma Allah ne ya ga dama, inda ba don Allah ya so ba da ba mun shirka ba. Shine sai yaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna. Wannan yana daidai da abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Nahl. Allah ya ce waɗanda suke yin shirka za su riƙa cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Inda Allah ya so da ba mu yi shirka ba, inda Allah ya so da ba mu riƙa haramta abubuwa a madadinsa ba tare da ya samu ba. To shine Allah ya ce irin wannan shine uzurin waɗanda suka ƙaryata a baya kuma muka kama su da azaba akan haka. Wannan yana nuna mana cewa wannan shine galibi uzurin masu shirka. Idan suka yi shirka sai su ce ai Allah Maɗaukakin sarki ne ya ga dama ya sa suka yi, inda Allah bai ga dama ba da ba su yi shirkan da suka yi ba. To Allah kuma da ya ce mana kazalika kazzaba, wannan abun ashe kafirci ne. Mutum ya aikata laifi kuma sai ya jingina wa Allah laifin cewa Allah ne ya sa shi. Wannan shi kansa kafirci ne kuma ƙaryata Allah ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la ya'muru bil fahsha, duk laifi Allah baya sa a yi laifi. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Sannan Allah ya ce hatta zaqu ba'sana, har muka musu azaba. Sai ya nuna cewa ashe ba uzuri ba ne mutum ya aikata laifi sai ce Allah ne ya sa shi ya aikata. Mu gane cewa kaddara ta kasu kashi biyu. Akwai kaddara shar'iyya, akwai kaddara kauniya. Kaddara kauniya ita take da alaka da walau sha'a lahadakum ajma'in, inda Allah ya ga dama da kowa ya zama shiryayye. Duk wanda kaga ya bata, man yudlillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar da shi ba wanda zai iya shirye da shi. Wannan kaddarar Allah ce ta mashi'arsa kauniya, ba shar'iyya ba. Kaddarar Allah ce duk wanda kaga ya bata, kaddarar Allah ce ya bata, ba za ka ce ya fita ba daga kaddarar Allah. Amma Allah Maɗaukakin sarki wannan bata da yayin, Allah yana son bata ne?
Saboda inna Allah la ya'muru bil fahsha kuma wala yarda li ibadihi al kufr. Kafirci Allah bai yarda ba kuma baya so. Amma sai ga wasu suna kafirci. Wannan kafircin da suke yin, walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, inda Allah ya ga dama da ba su isa su yi ba. Wannan don ya nuna maka sulɗa ne na Ubangiji. Duk abin da ake a wannan duniyar sai Allah ya ga dama ake iya yi. Don haka kafircin da suke yin ma Allah ya ga dama ne suka iya yi. In ka ce Allah bai ga dama ba suke iya kafirci, ashe akwai abin da ke faruwa a cikin wannan kaunin wanda Allah yana gani kuma kamar ya fi ƙarfinsa ba zai iya hanawa ba. To Allah ya ga dama ne suka yi, amma Allah baya so suke yi. Kun gane bambancin? Mashi'a shar'iyya ita ce Allah ya ga dama ne kafin ka yi addini, kafin ka yi imani, kafin ka yi sunna, kafin ka yi sallah. Inda Allah bai ga dama ba da baka isa ka yi ba. Amma kuma Allah ya ga dama kuma yana so. Wa in tashkuru yardahu lakum. Allah yana son wannan. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin wallahu yuhibbu almuttaqin wallahu yuhibbu almuhsinin. Amma wancan wallahu la yuhibbu alkafirin. Allah baya son su, amma suna yi ta hanyar ganin damansa ne. An fahimci bambancin? Don haka su a nan da suke cewa inda Allah bai ga dama ba da mu yi ba, wannan ba uzuri ba ne. Kamar yadda magabata suke cewa yuhtajju bi qadarillahi fil masa'ib wala yuhtajju bihi fil ma'aib. Idan aibi ne kai abu laifi ne, to ba za ka ce kaddaran Allah ne ta sa na yi ba. Amma in abu mai kyau ne sai ka ce Allah ne ya taimake ni ya yarda har na yi. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Inda Allah bai ga dama ba da baka isa kai ba. Allah ne ya shirya da kai sai kai. In mutum yayi laifi kuma Allah ya ga daman yayi, amma Allah bai sa shi yayi ba. Kai kuma Allah ya ga dama kai kuma dama ya sa ka kai. Ai akwai bambanci tsakani. Wannan yana nuna sulɗa da ƙudurar Allah ne. Wannan kuma yana nuna, sannan yana nuna adalcin Allah a kanka. Wannan kuma yana nuna falalar Allah ne a kanka bayan ikonsa a kanka. An fahimci wannan ko? Don haka kada mutum ya aikata laifi sai ya ce Allah ne. Duk laifin da mutum ya aikata sai a kawo mutum ya laifi sai ce inda Allah ne ya ga dama, law sha Allahu ma fa'altu kaza. Kamar maganan da mai alar yake cewa ne mutum ya ce hatta ya hadiyani Allah, sai Allah ya shirya da ni zan bari. Wannan fa innahu min alamati shiqa'i wal khudlani wa damsil basirati. Allah ka raba mu da damsil basirati. A ce mutum ya aikata laifi sai ce Allah ne, Allah ne, Allah bai ga dama ba da ba zan yi haka ba. Shine Umar dan Khattab aka kamo wani barawo yayi sata. Sai aka ce me yasa kai satan nan? Sai ce law sha Allahu ma saraktu. Inda Allah bai ga dama ba wallahi da ba dan yi satan nan ba, Allah ne ya kaddara mu. Shine Umar ya ce law sha Allahu ma qata'na yadak. Mu ma in Allah ya ga dama ba za mu yanka hannunka, bari mu gwada mu gani. Aka yanka kuma sai hannu ya yanku. To kaga inda a ce uzuri ne ka ce law sha Allahu ma ashrakna, kenan Allah ba zai azaba wa kowa ba kenan. Saboda haka ba hujja ba ne mutum yayi kafirci ko yayi shirka ko yayi bid'a kuma ya ce inda Allah ya ga dama da bai yi hakan ba. An fahimci wannan ko? Allah ya ce wannan abun in tattabi'una illa dhann, zace zace ne kawai wanda bai da amfani. Wa in antum illa takhrusun, ay wa in antum illa takdhibuna ala Allahi kadhiba. Shine Allah ya ce kul falillahi alhujjatul baligha, kace da su hujja ta ƙarshe ta makura duka tana wurin Allah ne. Falau sha ala hadakum ajma'in, inda Allah ya ga dama da Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku. Al-Imam Ad-Dahhak ya ce ma'anan wannan shine la hujjata li ahadin asa Allah walakin lillahi al-hujjatul balighatu ala ibadihi. Ba wanda zai samu hujjan da zai kafa wa Allah in ya je wajen Allah sai ce ai kai ne kaso shi yasa na yi. Amma Allah shi kuma lillahi al-hujjatul baligha, in kai laifi kuma Allah yana da hujja akan ka cewa me yasa kai laifi. An fahimci wannan ko? Wannan Allah ya kawo shi ne alakansa da ayoyin baya shine cewa wannan abubuwan da kuke cewa lausha Allahu, da Allah ya ga dama da ba mu yi shirka ba, shine Allah ya ce lillahi alhujjatul baligha, Allah yana da hujja a kanku isasshiya wanda ta isa. Saboda Allah ya aiko manzanni kuma ba za ka shiga wuta ba sai an tambaye ka alam ya'tikum nadhir, ka yarda da cewa bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna. Kaga lillahi alhujjatul baligha, Allah ya kafa hujja akan ka kenan. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Shine Allah ce falau sha ala hadakum ajma'in, inda Allah ya ga dama da gaba ɗayan ku ya shiryar da ku. Kamar yadda Allah ce awalam yayi asil ladina amanu allaw yasha'u Allahu lahadan nasa jami'a, inda Allah ya ga dama da kowa ya zama shiryayye. To amma Allah madaukin sarki ya kaddara cewa huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Da kafiri da mu'minai haka za su zauna, saboda Allah ya riga ya halicci wutan jahannama don su shiga. Ya za ka yi da su?
Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Dole su yi kafircin su kuma dole su shiga ciki. An fahimci wannan ko? Shi yasa Allah yake cewa inda Allah ya ga dama da duk duniya, walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin. Wannan saɓani da mutane suke kai na addini, wannan ya ɗauki addinin musulunci, wannan ya ɗauki kafirci, wannan ya ɗauki sunna, wannan ya ɗauki bid'a, wannan ya ɗauki tauhidi, wannan ya ɗauki shirka. Haka Allah ya ɗora mutane, sunnarsa ce kauniya, dole haka mutane za su zama. Saboda in ba a yi haka ba, wuta ba za ta samu nama, wuta ba za ta samu abinci ba. Dole a samu mushrikai da za su je wuta, a samu yan bid'a da za su je wuta, a samu kuma muminai da yan sunna waɗanda za su je aljanna. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A daidai wannan lokaci kuma nake amfani da wannan dama domin sanar da wato isowan wasu manya-manyan baƙi da suka zo suka albarkace mu a wannan majalisi namu, wanda ya zama dole in ambace su kuma mu saurari daga kalmomi da za su gaya mana na shiryarwa, waɗanda muke fatan Allah ya amfanar da mu da su. Akwai Sheikh Mahmud Ibrahim Shira, wanda yake ɗaya daga cikin malaman sunna ne masu da'awa a wannan gari na Bauchi da kewaye, ya zo ya kawo mana ziyara. Shi ne wanda ya fara isowa, kusan ya iso ma tun kafin nima zo. Sannan sai kuma malaminmu kuma ubanmu Sheikh Saleh Suleiman Ningi, wanda shine shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Bauchi. Malami ne mai da'awa na musulunci da sunna a nan jihar Bauchi da ƙasa baki ɗaya, wanda uba ne yake a gare ni, kuma na yi matuƙar farin ciki da kuma girmamawa da wannan ziyara da ya kawo mana, wanda kuma dama kafin zuwansa a bana da ya fara yin tafsiri a babban masallacin Juma'a na Bakin Kura, babanmu wato a Sheikh Nasir Abdulmuhyi ya riƙa zuwa kowace shekara a cikin shekarun da ya a nan Bauchi. Nima kuma nakan je in ziyarce shi a gida da kuma wurin karatu a matsayinsa na uba a gare ni. To shi bana ba shi ne ya zo yin tafsiri a nan Bauchi ba, yana jihar Naija. Sai kuma shi Sheikh Salihu Suleiman Ningi shi yake yin tafsiri bana a Bauchi. To Allah ya sa shi ma yana da hali na dattaku, wanda ya sa duk da cewa mu yara ne kuma 'ya'yansu ne, amma suna bin inda muke kuma suna ganin abin da muke yi wajen ƙarfafa mana gwiwa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Muna masa shaida da halin dattako, na shaɗu lahu bidhalika wallahu shahiduhu wala nuzakki ala Allahi ahadan. Malamin mu Sheikh Mahmud Ibrahim Shira, za mu baka lokaci ka zo ka gaya mana kalmomi kafin daga baya mu ba da shi kuma malamin mu ubanmu Sheikh Salihu Suleiman Ningi. Dukkan su Allah Ubangiji ya datar da harshen su, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da za su gaya mana.